أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lokaci da muka samu kanmu mai albarka da laɗifin Ubangiji da taimakonsa na ci gaba da bayanai kan abin da ya shafi aƙida. A yau muna so mu bayani kan sanin Ubangiji, sanin hujja Ubangiji. Idan mutum ya san hujja Ubangiji, ya san Ubangiji. Sai dai mataki guda uku ne. Matakin farko, sanin hujja Ubangiji kafin Ubangiji ya ayyana shi, da sanin hujja Ubangiji bayan Ubangiji ya ayyana shi. Na farko ba ɗora mutane ba, amma na biyu an ɗora wa mutane. Dole ne ga kowane mutum bayan Ubangiji ya ayyana hujjarsa, ya ayyana halifan Allah a bayan ƙasa, ya ayyana ɗan saƙonsa a bayan ƙasa, shin annabi ne shi ya zama halifan Allah ko waliyi ne daga cikin waliyan da annabi ya yi ishara da su, ya nuni da su, ya zama hujja Allah a bayan ƙasa, to dole ne fa mutane su san shi. Dole ne mutane su nemi sanin sa waye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya ayyana waliyan Allah guda 12, wasiyansa, halifofinsa, ma'asumai, hujja Allah a bayan ƙasa, hasken Ubangiji a bayan ƙasa, masu shiryawa, masu gargaɗi a bayan ƙasa bayan annabi su 12. Dole ne mutum ya nemi sanin su a nan 12. Amma kafin manzon Allah ayyana su, kafin shi manzon rahama sallallahu alaihi wa ya zo, babu hujja akan mutum daga Ubangiji dole ya san shi. Wannan baya kansa. Abin da yake a kansa shine abin da yake na hankali ya amfani da shi na hujja ta hankali, ya kiyaye zalunci, ya kiyaye haƙƙin mutane, ya kiyaye haƙƙoƙin da ke kansa, shikenan. Shi yasa za mu ga durwayi sun yi nuni da wannan al'amari. Hujjar Allah a bayan ƙasa, sanin hujjar Ubangiji. Daga Imam Sadiq, laysa lillahi ala khalqihi an ya'rifu. Allah bai ɗora mutane hujja akan su ba cewa dole su sani. Sani mai sani na farko, wato kafin ya aiko annaba, ba dole ba ne san waye annabi waye hujja. Kowane mutum hankali a kansa hujja ne ya kiyaye, kuma Allah zai masa hisabi daidai wannan gwargwaro shiga aljanna. Tsarin musulunci ne, tsarin kafirci ne, tsarin mai koma menene, ba bambanci a nan wajen. Idan Ubangiji bai aiko annabi ba, bai aiko dan sako ba, ba wani bambanci. Kamar da yadda muke a wannan zamani, dole ne mutum idan sako bai zo masa ba, ba shi da hujja, ba shi da haƙƙi, ba shi da tilasti, babu hujja akan Allah sai ya san waye shi. Misali, mutanen da suke rayuwa wajen inda Allah ba saƙon musulunci ma bai je musu ba, saƙon ma wani addini daga sama bai je musu ba, har yanzu suna cikin wannan mataki. Saboda haka abin ya shafi waje da zamani da suke ne. Akwai dazuzzuka na China wanda akwai wani ma wanda ya ce sun je Japan suna magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sai wani yake tambaye shi waye wannan Muhammad din, a wace ƙasa yake, sai yake cewa da shi an yi shi a yankin Saudiya ne shekara 1400 ta wuce. Wannan idan sako ya je masa to falla alhamdu, idan bai je masa ba Ubangiji ba shi da hujja azabtar da shi, babu hujja a kansa. Saboda haka mu sani, sani da yake hujja akan mutane shine bayan Allah ya ayyana. Yau idan wani ya zo ya ce ga saƙon Ubangiji, to ya zama wajibi mutum ya bincika a wannan lokaci. Shi yasa za mu ga yana cewa laysa lillahi ala khalqihi an ya'rifu. Allah bai ɗora mutane tilasti su sani ba, ma'ana ma'arifa ta farko. Walillahi walil haqqi alallahi an yu'arrifahum. Mutane suna da hujja akan Allah ya sanar da su. Yawwa, Ubangiji in zai ma azabtar da su, ba ma zai azabtar da su ba, da zai azabtar da su, ya Ubangiji mu baka nuna mana dan sakonka ba, baka nuna mana sakonka ba. Da yawa mutane a duniya yanzu wanda ba su labari ingantacce kan saƙon Allah ingantacce, yadda duniya ta zama a yamutse, musulmi sun bar hakikanin koyar manzon Allah sahihiya, suna gabatar da ayyuka munana. Wannan ya sa da yawa mutane sun kasa fahimtar saƙon annabi. Da yawa ba su san saƙon annabin ba, amma a matsayin malaman musulunci sunansu.
Da yawa wanda ba san me annabi ya zo da shi ba, amma musulmi ne, sun ilimi daidai gwargwadon abin da suka ilimi, amma a gaskiya ba san hakikanin saƙon ba. Sun cakuɗa shi da ra'ayoyinsu da al'adunsu da kuma musulunci gaba ɗaya, sai zama shine musulunci. Sau da haka sai zamanto da yawa abubuwa ba su da dalili na hankali a ciki, ba su da dalili na tsari a ciki. Sai wannan ya sa a wannan miyagun al'adu da suka cakuɗa da su marasa kyau da sunan addini da kuma addini da aka cakuɗa waje ɗaya, sai ya sanya duniya ba ta samu saƙon kamar yadda ya dace ba. Da yawa mutane za su je lahira su ce, ya Ubangiji, ba mu san saƙonka ba. Zai ce ai na aiko annabi. Su ce ba mu sani ba. Ku musulmi me kuka yi wajen isar da saƙon? Musulmi ba su yi komai ba. Laifin zai koma kan musulmi saboda ba su isar da saƙon daidai ba. Kuma su ma idan suka ce Ubangiji haka saƙon ya zo mana, za su koma farko har sai an samu wanda ya lalata saƙon, ya jirkita shi yadda ya ga dama, sai zunubi ya koma kansa baki ɗaya. Wannan yana da hatsari sosai. Shi yasa idan mutum bai san addinin Allah ba daidai gurgudu, to ya kame ya shiru kawai. San rai ba hujja ba ne. Yana da kyau ya bincika kowane mazhabi, kowace aƙida ta musulunci, ya koma Kur'ani sosai, ya koma haƙiƙani. Ba hujja ma ba hujja da take mafi ƙarfi a yau irin hadisin nan da duk aka ittifaki a kansa dukkan musulmi cewa manzon Allah ya ce a koma Kur'ani da ahalin gidansa. Shi yasa ya ce Allah, mutane suna da hujja akan Allah, dole ya sanar da su. Idan bai sanar da su ba suna da uzuri, wannan misal tabbas ne. Amma walillahi alal haqqi alal khalqi idza arrafahum ay yaqbalu. Amma Allah yana da hujja kan bayi idan ya sanar da su hujjarsa dole su karɓa. Yawwa, a nan wajen ba su da wani zaɓi. Allah ya ce na aiko Muhammad annabi, wajibi su bi Muhammad. Na aiko Musa, Isa, Ibrahim, Nuhu, dole su amsa. Annan ba su da zaɓi, dole su karɓa. Manzon Allah ya ce bayan an aiko ni an sanya wasu waɗanda suke Ubangiji subhanahu ta'ala ya sanya su halifofinsa a bayan ƙasa su 12, dole ne musulmi su karɓi wannan 12. Tunda ya ce na farkon su Ali, dole ka karɓa. In ba karɓa ba kai ka jiwa kanka, kada ka karɓa. Ka dai ji labari, alhamdulillah, shikenan hujja ta hau kanka. Wannan tsakaninka da Allah, ba wanda ya san me yake kan mutum. Shin ka gamsu ko ba gamsu ba, dole ka karɓa. Na'am, a wannan zamani lokaci ya yi tsayi da manzon rahama, idan ka gamsu baka karɓa ba daidai yake da kaji daga manzon Allah baka karɓa ba. Idan kuma ka ce kai baka yadda Ali ba ne alayen manzon Allah ne, sai mu ce to ka samo su. Manzon Allah ya ce ya bar mana Qur'ani da ahalin gidan shi. To kuma dole tun da halifofi 12 ya bari kuma ya faɗi sunansu kuma duk daga ahalin gidan shi, wannan yana tabbatar mana ahalin wannan abin da ya bari ahalin gidansa su ne dai abin da yake nufi ɗan 12, shikenan. Saboda haka mutane su yi hattara. Mutum ya tuna lahira zai koma, ba wasa ba ce. Da yawa mutane sun zauna suna hira a bakin titi, a ƙofar gida, da wajen wasan karta, da wajen wasanni iri-iri. Wannan ba hana ku wasanni ba, ba hana ka zuwa kallon wasa ba, ba hana ka ba in kana lokaci, amma kada ya zamanto kana lokacin wasa kuma baka da lokacin zuwa ka binciki addininka ka tabbatar da su a nan 12. Wannan ya rage hannun mutum. A wata ruwaya na tambayi Abu Abdullah wanda bai san komai ba, shin akwai wani laifi a kansa? Sai ce la, ba laifi a kansa. Ubangiji bai sanar da hujjarsa ba kan mutane, ba su da wani laifi. Babu wata azaba da Allah zai musu. La yu'adhibu ma biqaumin hatta inna wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'asa rasula. Allah baya aiko, baya azabtar da mutane sai aiko dan sako. Dan saƙon nan littafi ne ko annabi ne ko kuma wasu yin annabi, dukkanin shi rasul ne. Rasul a nan ba yana nufin dole sai annabi ba. Duk wani sako, duk wata hujja ita ce rasul. Allah idan ya tabbatar da hujja, shi yasa ma idan ya aiko maka rasul ɗinka hujja ya zama hankali, to zai azabtar da kai da dalili na hankali. Rasul yana nufin mai ɗan sako. Ma'anar sako a nan shine wato wanda hujja, hankali, annabi, littafin annabi, wasiyin annabi, wannan da hujja ne. Idan bai baka hankali ba, ba hujja. Shi yasa ba hujja kan mahaukaci, ba hujja kan yaro, amma da mutum ya hankali hujja ta hau kan, saboda me? An aiko mishi annabi na baɗini, wato shine hankali. A wata ruwaya Abul Ahmar, wannan dogon ruwaya ce, sai dai tana da muhimmanci sosai musanta, ba ƙaramin muhimmanci ba. Ruwaya ce da take cewa Allah ya kafa hujja akan bayi idan ya zo musu da ɗan saƙo.
Ya sanar da su manzanni, ya saukan musu da littafi. Allah ya yanke musu hujja, an yi musu wannan, ba su da wani hanya, ko su riko da wannan ko azaba. A cikin littafin ya umarce su da sallah da azumi, hatta da hukuncin shari'a. Allah ba shi da hujja a kanka idan ya hana ka. Shi yasa bari mu ji me ake nufi da Allah ba shi da hujja. Idan misali mutum ya bacci bai sallah asuba ba har safiya ta yi, Allah ba zai azabtar da shi ba. Saboda me? A lokacin Allah ya sanya mishi bacci bai tashi ba, amma yana tashi sai ya sallah asuba. Haka wannan ruwaya ta zo da shi. Kamar yadda in bai sanar da kai hujja ba hujja a kanka, haka nan ma idan ya hana ka uzuri, ya hana ka dalili, ya hana ka ƙarfi. Misali mutumin da Allah bai bashi hankali ba, ba hujja a kansa. Mutumin da Allah ya sanya shi bacci ba shi da hujja a kansa. Mutumin da Allah ya sanya shi yaro bai balaga ba, ba shi da hujja a kansa. Shi yasa ya ce sai umarni hani da sallah da azumi. Idan Ubangiji yana cewa ni nake sa maka bacci, ni nake farkar da kai, idan ka tashi daga bacci kai sallah, domin mutane su sani cewa ya za su yi. Ba kamar yadda suke cewa ba ne idan mutum ya yi bacci ya tashi da rana bai sallah da asuba ba ya halaka. Ku duba ku ga wannan hadisi. Hakanan azumi, ni nake sa maka rashin lafiya, ni nake baka lafiya. Idan ban baka lafiya ba kada kai azumi, idan na baka lafiya sai ka rama azumi. A gani? Sai ce Imam Sa'ad ya ce idan mutane suka duba komai za su samu yalwa, ba za su taba musu samun kunci ba. Ma ju'ila alaikum fid dini min haraj, ba taɓa sanya muku haraj ba, wahala a cikin addini. Akwai wani mutum ya zo yana kuka, yana damuwa sosai cewa shi yana so kullum ya tashi da asuba ya sallah, amma sai da safe yake tashi. Sai ya ce masa yi al'amarinka yana da sauƙi, kana daidai da wanda yake tashi kullum da asuba yake sallah. Ya yi kuka har ya gaji ya ringa tashi da dare ya sallar dare. Ya yi kuka har ya gaji ya ringa tashi da asuba ya sallar asuba ya kasa. Sai ce kana daidai da wanda ya sallar asuba, kana daidai da wanda ya sallar dare. Da ka tashi daga bacci sai kai sallar asuba. Abinda Allah ya ce kenan, saboda babu tsanani a cikin addini, babu hujja ga Allah akan ka idan ya sa maka bacci, babu hujja ga Allah akan ka idan ya hana ka hankali, babu hujja ga Allah akan ka idan ya zamanto ya sanya ka yaro. Ka gani? Ba umarce su ba. Jonar raya mai daraja take cewa Allah yana da mashi'a, shi yake sanya musu komai yanda ya ga dama su yi. Allah shi ne yake shiryawa, shi ne yake batarwa. Saboda ƙarancin lokaci insha Allah za mu ci gaba da wannan ruwaya lokaci mai zuwa idan mun zo maganar shiryar da Allah ya wa mutum, ya Allah yake shiryar da mutane. Da wannan zan dakata da wannan bahasi saboda ƙarancin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.